Karuwa dai da makamancin haka nan gaba ki ɗaya. Sannan kamar yadda kuke gani ana recording, idan mutum yana buƙata, in Allah ya yarda, misali za a iya tura mai misali ya ji maimaici shi insha Allah. Insha Allah kuma muna fatan da shi wannan karatun da karatukan da malam zai yi, wanda zai fara insha Allah ranar Asabar mai zuwa, jibi kenan, duka za a ci gaba da recording su insha Allah. Audio in an samu dama a yi bidiyo, in ba a samu ba a yi audio insha Allah. Muna fatan Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. In akwai mai tambaya. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Malam yana ƙara mana bayani a ƙara jawo hankalin mutanen da suke sa ƙananan kaya da kuma gajeren wando. Mafi yawanci za ku ga wani lokaci idan mutum ya sa ƙaramin riga misali, in ka zo sallah, duk da yake shi za mu shiga darasi na gaba, wannan sirrin awa ɗin shine za mu shiga. Da na so amma tunda malam ya kawo abun nan, bari mu ɗan tsokaci kaɗan akan shi kafin mu shige shi in Allah da sati mai zuwa. Za ku ga mafi yawanci in ka sa gajeren riga misali a yanzu, in ka zo sallah kana yin sujada sai ka ga lokaci rigan ta ɗago misali, ta zo misali, za ka gani ƙugun mutum, wani lokaci za ka ga har boxer ɗin mutum na ciki za ka ga ana ganin shi. To wannan gaskiya bai rufe al'aurar shi ba gaskiya a gurin sallah ba gaskiya. Mutane su kiyaye wannan abu. Especially shi yasa malam ya jawo hankalin mu a muƙaddama sosai, ya ce mana wannan sallan fa tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, amma kuma mafi yawanci mutane ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Ta yaya za a gane cewa mutane ba su ɗauke ta da muhimmanci ba? Domin ba sa ƙoƙarin karanta ta yadda take, yadda manzo Allah ya koyar da ita. Kawai mafi yawancin mutane suna yi ne kamar yadda suka ga ƴan uwansu suke yi. Kuma wannan sallan ita ce rayuwar mutum, ita ce ranar tashin alƙiyama za a fara yin hisabi a kanta. In aka same ta ta cika, ka yi ta yadda take, to sauran ayyukan ka manzo Allah gabaki ɗaya ce kawai za a rufe su ne, ba za a duba su ba, za a ce maka kai ka wuce. Amma ana binciken ta misali aka zo aka ga tana da matsala, to sauran ayyukan ka dukka sai an bincike su. Manzo Allah ce kuma inda aka ce za a maka wannan binciken, ko a nan duniya ne aka ce misali za a maka bincike kwakwaf, to zai wahala mutum ya sha, zai wahala mutum ya sha. Saboda haka mutane sai mu ƙara kiyayewa don Allah, mu san sallah ita ce gaba da komai a cikin rayuwar ɗan adam. Bayan ka yi kalmar shahada ka shiga addinin musulunci, ita ce rukuni na biyu. In kana mutum yana son tsira duniya da lahira, to dole sai mutum ya kiyaye wannan sallan, ka karance ta a yanda take, kuma kana aikata ta misali a yanda take. Muna fatan Allah ya ba mu ikon karanta ta yanda take, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta insha Allah. In Allah ya yarda za mu ƙara cikakken bincike akan shi wannan sirrul aura din misali a sati mai zuwa, domin shi za mu shiga, za mu ƙara yin bayani akai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ban sani ba in malam yana da wani ƙarin bayani, to in kuma babu sai a zo a yi sallah insha Allah. Na'am. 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 Ok, abinda malam yake son a ƙara yin bayani, kamar especially mutanen da suke wanka kenan, kila a ce ko a rafi haka, ko kuma dai wanda zai wanka misali a waje. To wani ma misali za ka ga ko da mutum bai tuɓe ba, to sai kaga kawai ya sa misali ɗan ƙaramin wando ne, cinyoyin shi suna waje. Kuma a ƙa'idan addinin musulunci muna da nau'uka na al'aura, muna da al'aura al-mughallaza, muna da al-khafifa. Al'aura mughallaza misali namiji, dole ne namiji duk inda yake rufe daga ƙorin shi zuwa cibiyan shi. Kada ka yadda ga daga cibiyanka zuwa ƙorinka, ƙasan ƙorinka misali, duk abin da zaka saka ya ɗan wuce ƙorinka misali, rufe maka ƙori. Su kuma mata kamar yadda manzo Allah ya faɗi ne, dukkan jikinta al'aura ne, sai dai fuskanta da tafukan hannunta shine ba al'auranta. To dole ne mutane su kiyaye da wannan misali. Ba daidai ba ne misali mutum ya sa gajeren wando ka bar ƙorinka a waje ko cibiyanka tana waje, al'auranka tana abin nan. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya buɗe al'auran shi Aka gani, Allah ya tsine ma wanda ya buɗe al'auran shi aka gani, shi ma mai ganin Allah ya tsine mai, inda son zuciyar shi ne misali ya ga wannan al'aura. To kaga abu ne wanda yake da haɗari sosai. Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.